Da fatan Sheikh yana lafiya. Sheikh, ni ne kullum idan na tashi cikin dare domin yin karatun Alƙur'ani, bayan na yi alwala sai na yi sallah raka'a biyu a matsayin sunnar alwala. Tun da na yi tarawi har da witiri tare da liman, ba ni da damar ƙara wasu adadin raka'o'i kenan?
Eh, ni a fahimta ta haka ne. Mai wannan raka'a 11 da kai, kamar da hadisi take maganan cewa baya ƙara Ramadana ko akan wajen Ramadana akan raka'a 11. In ka tashi din ka ci da ka ta Alƙur'anin ka da sikirorin ka duka, duk da akwai wasu daga cikin masu suke ganin cewa za a iya ƙari, za a iya wuce ko ma a fahimta na ne, kar ka wuce ɗin. Kai ta karatu Alƙur'anin ka da zikirorin ka har alfijir yayi, har kuma wala Allah ta saurayi ka saurin ka kuma sallah asuba tare da kai duka da kai wannan duka. Sannan mutumin da ya sallan tarawihi tare da liman har a gama gaba ɗayan su duka, a rubuta mishi ladan kamar mutumin da ya iya duk daren ne gaba ɗaya duka. Ai ka samu misali kenan ko? Sannan ka tashi kana karatun Alƙur'anin ka da zikirori, tasbiha tasbiha, duk kana tunan ta shi ne isa abin ka duka. Wanda ke kowa daga cikin malamai, in baka wuce raka'a 11 ba, ba saɓani a kanka. Wanda ya wuce ne akwai saɓani a kan shi. Ahmed John shi akwai saɓani a kan shi duka. Wasu na cewa yayi, wasu na cewa bai yi ba. Amma in ka tsaya 11, ba wanda ya ce naka bai yi ba. Ahmed John ko ba wanda ya ce bai yi naka ba. In ka wuce ne ake ta saɓani yayi ko bai yi ba. An fahimci wannan? Haka in ka tashi din bayan raka abin da kai na suna ta alwala, wannan yayi daidai. Sai ka zo ne ka ji karatun Alƙur'anin ka, sannan kai ta zikirin ka, subhanallahi, alhamdulillah, Allahu akbar, salati ga manzo Allah, ka ce wannan abubuwan naka duka. Wannan shine, Allahu alam ko.